Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Garkuwa, wanda Aisha Aliyu Garkuwa ta rubuta mana shi ne Mama Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙaraurawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana like, ku mana comment, sana ku mana sharing. Garkuwa kashi na shidda. Da sauri ta ɗago kanta jin yayi mata magana cikin wata sassanyen murya a taƙaice ya ce, "Suna?" Cikin fargaba ta ce, "Aisha Aliyu Garkuwa." A hankali ya ɗan ɗago ƙwayan idanun shi ya kalle ta, kanta a sunkuye, hannunta biyu duka na kan mararta cikin wani irin yanayi da take ji wanda yake nuni da tana cikin wahala. A hankali ya maimaita sunan cikin zuciyar shi, Aisha Aliyu Garkuwa. To garkuwan ina? Garkuwan me kuma? A fili kuma kauda idon shi yayi daga kanta, ya maida idanun shi kan tarin folder da ke gaban shi, wanda sunanta ke rubuce akan na saman shin ya ja da yatsunsa biyu. Shafin farko ya buɗe a folder, kana ya sa hannu cikin wani ɗan abu mai kama da kofi wanda yake cike da biro masu kyau da tsadan gaske. Tsiraran idanuwan shi ya lumshe saboda wani irin bugu da yake ji zuciyar shi na yi tun sadda ya hango yarinya har zuwa yanzu nan da take gaban shi a zaune. Rubuce-rubuce a cikin irin nasu na doctors masu kama da tafiyar hawainiya, kan shi ya kuma ɗagowa ya kalle ta a fisge da gefen idon shi. Sun koyar da kanshi ya yi tare da cewa, "Me ke damun ki?" Cikin shashshekar wahala da son danne kukan da ke son kubce mata ta ce, "Marata da bayana." Kai ya ɗan jujjuya tare da kallon shekarunta da ke rubuce a cikin folder ɗin. 'Yar shekara 20 kuma da ƙorafin ciwon baya? Cikin dakakken sauti ya ce, "Yaushe ya fara maki ciwo?" Hannu ta sa ta cikin niƙab da ya yi wa fuskanta ƙawanya ta share hawayenta. A hankali ta ce, "Shekara 3 da suka wuce." "Me yasa baki je asibiti ba tun lokacin?" Ya tambaye ta a dakale. "Ina zuwa asibiti duk sadda ya tashi." "Kamar yaushe da yaushe yake tashi?" Ya je ko mata tambayar kamar yadda zuciyar shi ke harbawa da ƙarfin tsiya da kuma sauri-sauri. Kai ta sunkuyar tare da cewa, "Duk ƙarshen wata daga 21 zuwa 25." Shiru ya yi kamar bai ji ta ba, sai wasu rubuce-rubucen da ya kuma yi. Sai da ya gama sannan ya tura mata folder ɗin gabanta. Jikinta na rawa ta sa hannu ta ɗauki folder ɗin. Ta sunkuya za ta tashi ya ba su damar samun kusanci da juna. Da sauri ya rintse idanun shi saboda wani irin azababban bugu da zuciyar shi ke yi tamkar zai yi tsalle ya faɗo waje. Cikin zuciyar shi yake maimaita, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." A hankali ya buɗe ƙwayar idanun shi. Jin bugun zuciyar shi ya fara yin ƙasa-ƙasa. Ido ya zuba wa matar ganin ta juya tana tafiya. Wani abin al'ajabin a gare shi shine duk taku ɗaya da za ta yi tana nisanta da shi sai ya ji zuciyar shi na tsinkewa, yana ba da wani mugun bugun ras ras, yayin da bugun tsinkewanta kuwa yake ta daidaita. Cikin mamaki ya sunkuyar da kanshi yana kallon yadda take yin takun. Tana riƙe da mararta take ta je gab da bakin ƙofar fita ne ta ji wani irin murɗa da kartan da marar ya fara yi ya sa ta saki wani irin sauti mai cike da wuya. "Wayyo Allah na, wayyo ummi na, ciki na." Da sauri nurse ɗin nan ya yi kanta tare da cewa, "Isa Allah Reno Jodo." Ya ƙarashe maganar da nuna mata kujerun farin ƙarfe da ke gab da bakin ƙofar. Ba ta da zaɓin da ya wuce ta zauna ɗin, domin gaba ɗaya ƙafafuwanta rawa suke yi, alamun ba za su iya ɗaukar nauyinta ba ga duhun da ya rufe mata ido. Sunkuyowa nurse ɗin ya yi ya amshi folder kana ya ce, "Zauna, bari in je pharmacy in amso miki magungunan da allura sai a yi miki." Kai kawai ta iya gyaɗa mishi tare da bashi. Har ya fita sai kuma ya dawo ce, "Okay sir." Jin Sheikh Jabir ya ce mishi ya turo ta ta gaba. Da sauri ya fita, shi kuwa Sheikh Jabir tasbihin shi yake ta yi da yankan yatsun shi yake ƙidayar, sabida su ma yatsun su kasance cikin bautar Allah shi yasa yake ƙidayar, amma ba don wai ya san adadin salatin da hailala da istighfarin da yake yi ba. Wannan Ubangiji ne kawai masanin adadin su. Bayan fitar nurse ɗin da kamar minti ɗaya, wata kyakkyawar budurwa ta shigo cikin shauƙi da ƙasaita, sai wani irin masifaffen ƙamshi da take zubawa.
Ƙarasuwa ta yi gaban tebul ɗin nashi ta zauna cikin yauƙi da ƙwarƙwasa ta ce, "Barka da rana, Alshek." Ko inda take bai ɗago ido ya kalla ba, ya lura ya gane akwai wani abu a tattare da yarinyar, don mafi akasarin ranaku sai ta zo wai ba ta da lafiya, kuma takan zo da ciwuka mabambanta. Sanin ba musulma ba ce ya ƙara sa ya tsuke fuskarsa tamkar za ta yi aman wuta. A zazzafe ce, "Name." Cikin yauƙi da son isar da aikin da aka bata, ta sa hannu ta jawo folder da take sama tura mishi gaban shi ta yi. Cikin harshen Hausa da ta san bai fiye son English language ba a rayuwar shi, a hankali ta ce, "Breast ɗina ke mini ciwo har ba na iya sa bra." Sai kuma ta yi ƙasa da mayafinta da ke jikinta, hannu ta sa kan zip ɗin gaban rigarta tana ƙoƙarin zuge shi ƙasa tare da cewa, "Kalli nipples ɗin sun." Cikin tsananin firgita da tsoro ta miƙe da azaban ƙarfi, jin yadda ya sa hannun shi ya bugi tebul ɗin da azaban ƙarfin, wani irin gigitaccen tsawa mai firgitarwa ya daka mata tare da cewa, "Tashi daga gabana." Karkarwa jikinta ke yi da tsuma saboda kwarjinin shi da tsoron shi sun daki zuciyarta da take jin cike da take ji da cike dama don ba ta kallon fuskar shi ne ta iya faɗin waɗannan kalaman ma. Daidai lokacin kuma nurse ɗin nan ya shigo, ganin yadda Aisha ta gigice take ta kakkarwa alamun tana son ta miƙe kuma ta kasa tashi. Shi kuwa Sheikh folder ɗin Rebecca ya ja wani rubutun ya yi saman folder ɗin, kana ya tura mata shi gabanta. Cikin zafi da tsauri ya nuna mata hanyar fita tare da cewa, "Fice min daga ofis. Daga yau in kina buƙatar ganin dokta ki je gun Dokta Ote, shi zaki wa duk sakarcin ku na aljihun baya, ba ni ba. Sannan daga nan ki wuce Zaria ki je asibitin Shika, domin ina zaton breast cancer kike ɗauke da shi." Da sauri ta sa hannu ta ɗauki folder ɗin, gaba ɗaya jikinta na rawa, juyawa ta yi ta fice tare da yin magana can ƙasa yanda ba zai ji ta ba. Ta ce, "Allah ya sauwaƙa, ni bani da breast cancer, mugun bakinka, mugun bakinka kawai ya tsaya can." Shi kuwa Sheikh Jabir komawa yayi ya zau jingina da jikin kujerar, lumshe idanun shi yayi, a ran shi yake haɗa kalaman da ya ci karo da su a safiyar yau. Kakar shi ta ce mishi aji maganar malam, kada a duba aikin shi. Ta jaddada mishi wai yayi aure, kana wannan mai yarinyar da in tana kusa da shi zuciyar shi ke barazanar fashewa kuma ta ce mishi wai shine shugaban tazuran ƙasar nan baki ɗaya. Tabbas wannan shaida ce na abin da ake faɗa a cikin gari a kansa kenan. Ya ji ya sani Sittima da take son su je Saudiya wai so take yi ya zaɓi matar aure a can. Ga wannan kafirar da ya san turo ta ake yi ta tallata mishi kanta don a samu cinikin jarida ya hauhawa ta hanyar buga kanin labarai cewa Sheikh mazinaci ne ko kuma mata yake bi, shine ya hana sa aure. Jingina kan shi yayi da kujerar tare da magana a zuciyarsa. Ya ilahi ya mujibar da'awati, ta yaya ne, ta yaya ne, ta ina ne, wa zai gaya wa cewa shi fa yana da bambanci da sauran maza, ba kamar kowa yake ba? Ta yaya zai gaya musu ko zai samu a daina bin shi da kalmar yayi aure? Me zai yi da mace? Ta yaya zai fahimtar da su su bar shi ya huta? Wannan shine nazarin da yake yi cikin zuciyarsa. Ita kuwa Aisha ido ta tsirawa ƙasan kujerar da yake zaune a kai, tana kallon wani al'amari mai cike da ruɗarwa. Ido ta rintse saboda ba za ta iya jurar ganin wannan abun ba. A hankali nurse ɗin nan ya matso gaban shi, magungunan da alluran da ya amso ya miƙa mashi su. Cikin sanyi ya ce, "Sir, ga magungunan." Kan shi ya ɗan tankwarar tare da cewa, "Kira Dr. Rukayya ta zo ta mata alluran." A hankali ya ce, "Sir, na duba duk sun tashi saboda babu kowa a reception ɗin. Mu ne kaɗai muka rage." Kan shi ya jingina don shi ma yanzu zai fita, sabida akwai gidajen likitocin a nan kusa, ko da shi ya tafi Dr. Rukayya da Dr. Ote suna nan cikin makarantar. A ta gefen idon shi ya ɗan kalli Aisha da ke ta fama da ciwo. Ganin nurse ɗin na haɗa alluran ne ya sa shi fara tattara wayoyin shi da ke bisa tebul ɗin. Shi kuwa nurse ɗin yana gama haɗa alluran ya nufi inda take tare da cewa, "Gyara miki alluran." Cikin sanyi ta ce, To, tana isowa gabansa ya ce, "Dole ai sai kin tashi tsaye, kin ga dogon riga ce a jikinki kuma sai kin naɗe ta." Ido ta ɗan zuba mishi ta cikin niƙabin tare da jujjuya kai a hankali ta ce, "Mm." Kan shi ya gyaɗa tare da cewa, "Tashi mana, sauri muke yi, lokacin sallah ya karatu." Shi dai Shek ido ya zuba wa bayan nurse ɗin, yayin da ita kuwa yake kallon gefen ta. Cikin bada umarni ya ce, "Ku zo." Da sauri nurse ɗin ya juyo ya nufe shi, hannu ya sa an shi allurar, kana ya ɗan kalle ta a fakaice ya ce, "Zo nan." A hankali ta taso, cikin sanyi take yin takun tana matso shi. A take kuma bugun zuciyar shi ya fara hauhawa, yana komawa matakin sama. Taku biyu, a na uku ya ji ƙirjin shi ya bar tsinkewar da yake ta yi din, sai kuma bugun da yake yi da sauri da sauri ne yake ta tsananta. Tako takwas ta yi ta iso tsakiyar ofis ɗin, ido ya fara jujjuyawa kan tebul nashi, yana mai jin wani masifaffen bugun zuciyar shi da ya sa shi hatsala. Cikin ɗan ɗaga murya ce, "Ke da Allah ki sauri." Jin haka ne yasa ta ƙara saurinta. Ai kuwa da saurin ya dafa ƙirjin shi lokacin da ta iso gab da shi. Cikin ran shi kuma ya kuma cewa, "Hasbunallahu wa ni'mal wakil." A zahiri kuma da ya kai ya nuna mata kuma matsowa, ba musu ta matso. Yatsan shi ya jujjuya mata alamar ta juya mishi baya. Still babu musu ta juya. A hankali ya murza kujerar da yake kanta, ya juya ya fuskanci bayanta daidai saman mazauninta ta sama ta ɗan gefe kaɗan, ya saita tsinin bakin allurar cikin iyawa da ƙwarewa, don salon shi ne baya taɓa yarda ya kalli fatar jikin wanda zai yi wa allurar ta. Ta saman tufafinka yake zira allurar. Shiru ta yi tana jin yadda allurar ya ratsa dogon rigar jikinta, ya ba da sautin duk alamun ya huda rigar. A hankali ta kuma jin ya huda dogon wandon jikinta tuk, sai kuma ta ji ya sauka kan panties jikinta. Daga nan ta ji ya ɗisa bakin allurar kan fatarta. Rumtse idanunta ta yi da azaban ƙarfi sabida wani zafi da ta ji yana ratsa ta. Ba wai tana tsoron allurar ba ne, sai dai hannun shi yana da masifar zafi ne. Kana shi na ruwan alluran irin mai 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 ɗin nan ne, kuma duk cikin allurar ya fi zafi. Da ƙarfi ta ce, "Wash Allah na, zafi." Wani irin azaba ta ji lokacin da ya fara cusa mata ruwan allura a jikinta. Babu zato babu tsammani ya ji ta sa hannun damanta ta cafki hannun shi da ke mata alluran. Hannunta na hagu kuwa yarfa shi take tare da sa kuka da sauti ta ce, "Wayyo Allah na, ka bari, bana so, zare allurar nan, zafi nake ji." Ta ƙarashe maganar da zurma sakalin ihu. Bugawa da zuciyar shi ke yi yana ba da sautin dip dip dip, don shi ne ya kusan halaka shi. Lokacin da ta riƙo hannun shi, da sauri ya tura mata ruwan, kana ya zare alluran da ƙarfi. Sannan ya miƙe tsaye, sabida muddin yana kusa da ita babu makawa wataƙil zuciyar shi za ta faso ƙirjin shi ta fito waje. Wani dogon tsaki ya ja tare da juya ya bi gefen nurse ɗin ya fice. Ita ma da sauri ta bi bayan shi bayan ta sa hannu ta amshi ledan magungunan. Shi kuwa da sauri yake tafiya saboda iya yadda yake nesanta da ita, iya yanda ƙirjin shi ke daidaita bugawa, sai kuma tsinkewa da zuciyar shi ke yi babu ƙaƙƙautawa. Ita kuwa Aisha da sauri ta nufi sashen makwancin ɗaliban hotel hostel da ke cikin makarantar saboda ta fara jiyo alamun baƙonta ya iso. Baba Ado kuwa direban shi yana hango shi ya tashi ya buɗe mashi marfin motar. Yana zuwa ya shiga, mai da ƙofar Baba Ado ya yi ya rufe, sannan ya shiga ya ja motar suka fice daga haraba asibitin. Ita kuwa Aisha tana shiga side ɗinsu ita da Rafi'a. Ta samu Rafi'a ba ta falo, da alamun tana kicin nasu, don ta jiyo ƙamshin alamun tana ɗan dafa musu abin da za su ci ne. Kai tsaye bathroom ta wuce, tabbas kuwa bakon ya iso. Don haka ta natsu ta gyara jikinta. Bayan ta gama ne ta miƙe a hankali ta kwance niƙab tare da fara zare dukkan kayan jikinta don yin wanka. Aisha fara ce, ba fara Fulatana ce, irin farare kalkal ɗin nan ce. Gashin kanta kuwa mai tarin yawa da tsawo ne, baƙi ne sidik mai sheƙi, yana da cika, jikinta ɗan fiyau Sai dai tana da welcome and bye bye masu girma da cika. Cikinta kamar babu hanji a cikin ɗan fiyau da shi. Breast ɗinta turtsa-turtsa ne masu cika tab-tab, kuma irin mai gindin tasa ɗin nan ne wanda da alamun ba masu zubewa ba ne. Domin suna nan cas da su kamar za su tsone idon mai gani. Tana da cikakkin ƙugu da kyawawan mazaunai. Sawayenta daidai misali, ba za a ce mata doguwa ba sam, kuma ba za a ce mata gajera ba sosai. In tana kusa da dogo dai za a iya kiranta da gajera. Fuskar ta kyakkyawa ce irin kyan da babu namijin da zai gani ya cire ido. Hancinta dogo har kan ɗan ƙaramin bakinta mai jajayen tattausan leɓɓa, idonta manya ne sai dai ba ƙatti ba. Zirin idonta wurin da ake so kwalli ja ne mai kyau, shi ya sanya yake ƙara bayyana farin idonta. Baƙin ciki kuwa baƙi ne sitik, sai dai ɗan ƙaramin ɗigon cikin baƙin shi kuma ruwan ƙasa ne wanda yake da sirrin na musamman. Gashin idonta zara-zara ne, gashin girarta kuwa irin mai wani ɗan kamar na kajol, bi ma'ana yana haɗe bisa karan hancinta. Tana da fararen haƙora masu kyau suna jere reras da su, tana da dimple ɗinta mai ɗan karen kyau. Idanunta kuma koyaushe kamar mai jin bacci suke. Wanka ta yi kana ta yi alwala, don ko bata sallah bata zama ba alwala. Tana fitowa ta kimtsa jikinta, tana ta zura tattausan doguwar rigar tana ta tuna ta zura tattausan doguwar rigarta. Tana ƙoƙarin fitowa falo, Rafi'a na ƙoƙarin shigowa. Da sauri Rafi'a ta zaro ido tare da cewa, "Yaushe kika dawo?" Hararanta ta ɗanyi tare da cewa, "Ba dai kin gudo kin dawo kin bar ni ni ɗaya ba?" Cikin tausayawa Rafi'an ta ce, "La wallahi, yanzu nake ƙoƙarin komawa na dawo ne. Na dawo ne in ɗan dafa mana abin da za mu ci in mun dawo, saboda na ga rabanki da abinci tun jiya, shi yasa kina shiga ofis ɗin dokta na dawo." Kai ta gyaɗa alamun gamsuwa kana ta ce, "Na dawo a guje fa, wannan shek ɗin hannunsa zafi kamar alluran mashi yake wa mutum." Zaro ido na mamaki Rafi'an ta yi tare da cewa, "Shi da kanshi ya miki?" Kai ta gyaɗa tare da cewa, "Eh." Cikin taɓa baki ta ce, "Lallai yau kin tashi da kafar dama, gashi kuwa na ga har kin warke." Wucewa suka yi zuwa tsakiyar falon. Cikin sauke numfashi Aisha ta ce, "Ba dole ba, yanda yake tura ruwan allurar shi nan kamar mai tura mai a mota, kuma ina dawowa na sha magani sannan abin ya iso. Kin san dama wuyar kafin ya iso ni." Dariya Rafi'a ta yi tare da cewa, "Kin ji alluran manyan likitocin da duniya ke ji da su." Kawai ta ce. Sannan suka fara cin abincin, suna ci suna hira. Cikin hirar tasu ne Rafi'a ta ce, "An jima da yamma fa jirgin mu zai tashi." Da sauri Aisha ta ce, "Haba dai Rafi'a, don Allah ki bar zuwa hutun nan mana, ki bar mu zauna, ki bar mu mu zauna. Wallahi in kin tafi ni ma dole in tafi, kuma ke kin san matsalar da nake da ita a gida. Ko momi ma da muka yi waya da su ce min ta yi kar in koma hutu rigar mu, in zauna a makaranta." Cikin sanyi Rafi'an ta ce, "Wallahi na yi kewar gida ne Aisha, shekara guda kenan ban je gida ba fa." Cikin sanyi Aisha ta ce, "Haka ne kam, ba matsala, ai hutun sati 3 ne, kina tafiya yau, ni ma gobe zan shirya zan koma rigar mu." A haka suka ci gaba da hira suna cin abinci. Ƙarfe 4 daidai da yamma jirgin su Rafi'an ya tashi daga Badamawa International Airport zuwa Farazan State. Ita kuwa Aisha ta ci gaba da shirinta ba tare da ta gaya wa mutanen gida cewa za ta dawo ba. Kaya kaɗan ta ɗiba don tana da kaya a gida. System ɗinta da wayar ta kuma da waya da kuma kaya kala biyu kawai ta ɗauka. Sai 'yan ƙananan abubuwanta da ta yi nufin sai gobe za ta koma, amma ina tafiyar Rafi'a ya sa ta ji ba za ta iya zaman kaɗaici ba. Don haka 4:30 ɗaya daga cikin motocin da ke maida ɗaliban gidajensu na kusa ne ya ɗauke ta. Jama'a ku gafarce ni. Kai tsaye garin Shikan suka nufa, tafiyar ba wata mai nisa ba ce. Daga cikin birnin Joda zuwa Shikan cikin mintuna kaɗan suka isa. Ƙarfe 5:05 suka isa cikin Shikan, a nan ta sa direba ya tsaya ta sayi Junena Sweet. 5:10 daidai suka isa kwanar Mashigar rugarsu, rugar Bani. Cikin tsoro, tsoron kada Ba'ana ya ga wani ya zo ya sauke ta, ya masa rashin mutunci, ta ce ya sauke ta a nan. Ba musu ya sauke ta, don ai inda sabo ya saba. Tana fita ta ja jakarta ta rataya, kana ta gyara tarhan da ta yi wa kanta, shi kuma ya juya ya tafi. A hankali ta zuba wa yankin garin nasu ido, ko ina ya yi kore shar, ya banya da ni'imar damina ta wadaci ko ina. Wata irin sassanyar iska mai daɗin daɗi ke ratsa mata jiki da zuciyarta. Ajiyar zuciya ta sauke a hankali tare da lumshe idanunta, kana ta buɗe hannayenta cikin begen gida ta ce, "Rayuwar ƙauyenmu akwai daɗi." Ido ta buɗe tana kallon tako tako ta ko ina, makiyayan rigarsu ne suke ta dawowa daga kiwo. Dabbobi safan-safan suna ta dawowa. Garin ya yi lum, ga wani hadari mai ƙarfi da ya keto daga ƙasan dutsen da ya yi wa ƙauyen, ko in ce rugar Bani, ƙawanya. A hankali take tako tana bin kan faffaɗan hanyar da makiyayan suke bi, ma'ana burtali kenan. Taku take yayin da gefen hannunta hagunta wutsiyar kogin Shikan ne kwance iya ganinta. Gefen dama kuwa gadin ɗinsu ne mai girma wanda ya sa sanyin wurin yake yawaita. Sauri ta ɗan fara yi saboda akwai 'yar tazara, kana kuma gashi magariba ta karatu. Tana cikin tafiya tana rataye da jakarta, kamar daga sama ta ga wulgawar inuwan mutum. Cikin sauri ta zaro idanunta ta kalli gefen hagu da damanta. Ba kowa. Ganin haka ne yasa ta ci gaba da tafiyar ta cikin dakiya. Taku uku ta yi, a na huɗu ta ji an sa hannu an amshi jakarta. Da sauri ta juyo ta kalli gefen da aka amshi jakar, babu kowa a wurin, kuma ga jakarta a rataye ita ɗaya tana bin ta tana tafiya a jere. Cikin wani irin fargaba, tsoro, kaɗuwa da tsananin firgita. To masu sauraro, duka duka ina ga a nan za mu dakata, sai idan Allah ya kai mu. Za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wuni lafiya.